Shine muka yi ƙoƙarin sauke Apache web server, muka yi installing. Sannan kuma ina buƙatar ka sauke Unwriter. Wato za ka sauke wannan web server, ka shiga Play Store ka sauke web server. Za ka kalli bidiyo na biyu, za ka gane abin da muke nufi. Sannan ka shiga cikin Play Store ɗinka ka rubuta Unwriter, sannan ka sauke, wanda ita ce editor nan da zan yi rubutu a cikinta. Waɗanda kuma suke amfani da kwamfuta, in zan buƙaci su sauke XAMPP server, sannan su bi procedure da ake bi wajen installing da kuma duk wani saite-saite da za su gudanar a kanta. Wanda XAMPP server tana ɗauke da Apache. Apache ita ce web server ta wacce take jin yaren PHP. Sannan kuma akwai MySQL a kan XAMPP server. Saboda haka environment ne gaba ɗaya wanda zai haɗe maka komai da komai a guri ɗaya, kamar yadda wannan Unwriter ɗin tamu ta kan, sorry, kamar yadda a web server ɗinmu ta kan Android take mana. So wannan shi ne. So yaren PHP yare ne mai sauƙin gaske. Yare ne wanda yake da sauƙi a syntax ɗinsa da kuma yadda ake mu'amalanta yaren. Yaren PHP a yanzu dai da farko za mu fara haɗa file. Zan danna nan na haɗa file, na yi saving. Yaren PHP yana ƙarewa da .php. Zan ajiye a cikin folder ta Khalifa. Sunan file ɗina index.php. Yaren PHP yana ƙarewa da extension ɗinsa na .php. Saboda haka za ku rubuta .php a ƙarshe. So wannan shine extension na wannan yaren. Zan yi saving. So yanzu file ɗina ya hau. Ok. So yaren PHP yana farawa da less than question mark, sai a rubuta PHP a gaba. Wannan shine yanda yaren PHP yake farawa. So wani lokacin, ok, sannan kuma yana ƙarewa da question mark sai less than. So wannan shine a cikin nan gurin shine inda za ka yi rubuta PHP code ɗinka, PHP code. So duk abin da ka rubuta a nan shine zai gudana, shine server ɗinka za ta gudanar. Yanzu bari mu gwada yin wani rubutu, echo, mu nuna wani abu akan screen. Bari nuna number. Ok. Line 3, an na fara samun error daga fara yin abu. PHP echo. So bari mu ga Khalifa, oh, Khalifa. Za mu gwada bayyana Khalifa ku gani. So kun gani, wannan shine yaren PHP. Duk abin da ka rubuta a nan shine abin da zai faru. So yaren PHP yana ƙarewa da wannan alamar ta question mark da kuma less than. So yaren PHP yare ne wanda yake ana haɗawa da wannan HTML a cikinsa. Saboda haka za ka iya yin rubutun HTML, za ka iya haɗa da HTML ɗinka. Misali yanzu bari na ba da misali H so kun gani wannan HTML tag ne, amma kuma kun ga abin PHP a ciki. So yanzu a nan gurin duk abin da na gudanar a nan kawai zai gudana. H Khalifa ko kuma header. Uncut header will throw an error. Okay, sorry, sorry.
Header kalma ce ta yaren PHP, ba zai mu yi amfani da ita ba. Sorry, ina zuwa. Version of PHP. Oh, ha. Sorry. So kamar yadda kuke gani, gashi nan header ya fito da baƙi. Haka yana nufin mun yi amfani da H1 na tag na HTML wajen bayyana wannan abun, kuma kun ga cewa wannan abun ya yi tasiri a kai. So yaren PHP akan iya sa shi a cikin HTML a gudanar da abubuwa. A duk lokacin da za ka sa shi a cikin HTML, ana son a dole ka rufe shi. Yanzu inda ace cikin wannan file ɗin babu yaren HTML, za mu iya goge wannan. A ce gaba ɗaya ƙasan nan babu yaren HTML, to haka za mu iya barin shi ba tare da mun saka komai ba, ba tare da mun closing ɗin shi ba. So da haka zai iya bayyana. Kun gani header ga can ya bayyana. Ga nan ya bayyana. So kulle wannan iya da matuƙar muhimmanci, musamman akwai yaren HTML a cikinsa. So wannan shine yaren HTML a PHP. Akwai abin da ake cewa comment. Comment shine za ka yi, za ka duk abin da ka sa a comment, hakan yana nufin ka ce kada ya yi aiki. Yanzu bari mu gwada wani abu, echo, bari mu bayyana wani abu, Khalifa. So yanzu kamar haka. So akwai single line comment, single line comment. Bari mu rubuta comment, comment. So yayin da ka yi haka, ka rubuta wannan backslash ɗin guda biyu, hakan yana nufin comment ne. So abin da ka rubuta gaba ba zai yi amfani ba, ba za ta gudanar da shi ba. So yanzu bari mu yi wa wannan. In muka yi haka, to za ku ga cewa Khalifa ba zai bayyana ba, sai iya wancan header ɗin ne kawai zai bayyana. So wannan shi ake cewa comment na single line. In kuma layukan suna da yawa, za ka iya backslash, sai wannan alamar ta ampersand, sai haka, haka, yawwa, backslash. So wannan shine layuka da yawa kenan. Sannan ba iya wannan ba, akwai na single line comment, za ka iya amfani da alamar, za ka iya fuskantar matsalar version. So wannan dai shine. Akwai single line comment, akwai multiple line wanda za ka yi haka ka yi commenting ɗin layuka da yawa. Wannan shine. Yo haka. So yanzu kamar wannan ma za mu iya yin haka. Okay, single line comment. So kun gani header babu, ya tafi. Hakan yana nufin ta yi commenting ɗin shi, zai zama wannan ba zai aiki ba. Okay, so wannan shine dangane da comment. Akwai abin da muke cewa statement terminator, shine wannan semicolon ɗin nan na ƙarshe wanda muke sa haka semicolon a ƙarshen kowane statement. In kun kula, ga nan nan ma akwai shi. Aha, wannan na ƙarshen da na sa. Ga nan na goge shi, zan mayar. So duk sanda za ka yi rubuta wani program, dole ka saka wannan terminator ɗin. In ba ka sa shi ba, za a fuskanci error. So yanzu bari mu gani haka. Oops, sorry. Kasancewar yaren PHP ne kaɗai, layi ɗaya ne. Bari mu ƙara wani layi. Echo Khalifa. Okay, so yanzu bari mu ga. So kun gani akwai buƙatar sai an saka wannan. Kaga expected echo, expecting ga nan o semicolon. To shine duk sanda ya zamana akwai wani layuka, wasu layuka a ƙasa, to dole sai ka saka shi. Yanzu inda layi ɗaya ne haka, ba sai an sa ba kenan. Haka za a iya barinsa. So wannan shine Dangane da ainihin abin da muke cewa statement terminator. Wannan semicolon ɗin kenan. So sai kuma case insensitive na yaren PHP. Case insensitive shine in insensitive, insensitive, insensitive. Anyway, ba darasin Turanci muke ba. Insensitive. Okay. So case insensitive shine ma'ana A ta bambanta da A ƙarama, babba ta bambanta da A ƙarama. So a yaren PHP za ka iya yin haka. So okay, sensitive. Okay. So a yaren PHP, kamar yadda in ce, za ka iya yin A haka, duk wannan duk ɗaya ne, amma fa akan syntax ɗinsa. Akwai syntax wanda suke keyword na shi yaren PHP ɗin, wanda suke keyword irin su echo. Wannan keyword ne, idan ka rubuta wannan kalmar kana isar da wani saƙo ne zuwa ga yaren PHP ɗin wanda ya riga ya san menene wannan ɗin. So wannan su ne keywords. Keywords za ka iya yin yanda ka ga dama. Yanzu kamar wannan echo na yi haka, so duk ɗaya ne. Za ku ga ba zai ba da wata error ba. Kun gani ya gudana. So wannan shi ne irin su duk wani keyword. Akwai keyword irin su if. Yanzu bari na gwada wani abu. Nan wajen ba wai dole a gane ba, amma misali ne nake so na yi. Misali nake so na yi, name is equal to, misali nake so na bayar, if name echo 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 name. So asalin kalmar ita ce if haka. So yanzu zan ma mai da ita capital letter. Kun gani abin ya gudana duk da cewa na yi canji a ciki. So wannan shine case insensitive. Shi yaren PHP ba ruwan shi da wai ka rubuta kalmar da capital ne ko da small letter, ba ruwansa da wannan. Da babban baƙi ka rubuta ko da ƙaramin baƙi, so baya damuwa da wannan. Abin da yake damuwa da shi shine a variable. Yanzu wannan ma'aji ne wanda nan gaba za mu zo mu yi magana a kai. So shine yanzu idan ka zo misali ma'ajin nan sai ka yi haka. Kuma kake son ka bayyana abin da yake ciki, to kun ga babu, ba komai. Sabida me? Nan gurin na ce zan bayyana wani abu da yake da suna name. Shi kuma nan ba name ba ne. So ainihi abin da nake gudanarwa a nan shine tambaya nake, idan akwai ma'aji mai suna name, to ta bayyana mini name ɗin nan. So kun gani abin da yake faruwa shine babu wannan ma'aji mai suna name saboda wannan akwai capital letter a ciki. To wannan shi muke cewa variable, abin da za ka ƙirƙira da kanka. So zuwa gaba za a fahimce shi. Abin da nake so a riƙe shi ne case insensitive na yaren PHP, na duk wata kalma da yake fahimtar ta wanda muke ce mata keyword, baya buƙatar wai sai ka kiyaye dokokin capital letter ko small letter, saɓanin wasu programming languages wanda inda a wasu programming language ne ka yi rubuta if ɗin nan haka, to ba zai gudana ba, ba zai running ba. So wannan shine case insensitive. So a bidiyo na gaba za mu tafi bayani akan variable. Variable wanda shine kamar yanzu muka ce muku ma'aji, shine muke yin haka. Yaren PHP ya fara da alamar dollar. In kai haka, kai haka, PHP developer, I am PHP developer. So a nan gurin kana cewa ta ajiye maka wani abu mai suna mai wannan abun PHP developer. A yayin da kai haka, kwamfutar ka za ta ƙirƙiri wani waje space, ta rubuta sunansa, name, sai ta ajiye wannan text ɗin a cikinsa. So duk sanda ka buƙata ka ce meye name, to sai ta ɗauko abin da yake cikin nan ta baka. To wannan shine za mu yi tattauna a kai zuwa gaba insha Allah.